Salamu alaikum. Ɗan jaridar ƙasar Australia Peter Greste ya koma gida bayan share sama da shekara ɗaya a gidan yarin ƙasar Masar. Rundunar sojin ƙasar Chad ita kuma ta ce ta kashe mayaƙan Boko Haram sama da 200 a yankurin kwato ikon wasu garuruwa a arewa maso gabashin Najeriya. Har yanzu batun Boko Haram, ƙungiyar ta kashe mutane 20 da wani abu a Kamaru a daidai wannan lokaci da gwamnatocin ƙasashe suke ƙoƙarin murkushe ta. Rahotanni na cewa gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta rufe yanar gizo da layukan waya saboda mummunan zanga-zanga da ke wakana. A ƙarshe, ƙasar Cote d'Ivoire ta zama ƙasar farko da ta yi nasarar zuwa wasan ƙarshe a gasar kofin ƙalubalenka na Afirka na wannan shekara. Salamu alaikum.